أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga cikin ɗabi'u da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi da su, ko kuma daga cikin halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi yaƙi da su, akwai munanan aƙidu. Kaga mutum yana da wata aƙida wanda take muguwa aƙida ce, ba daidai ba, addinin Musulunci bai yarda da ita ba. Musamman waɗanda ma ba musulmai ba, sun kasance suna da aƙidu bayan kafirci da suke da shi, akwai aƙidu da suke da shi wanda suke wato da muni, kuma suke raina Allah ta hanyar waɗannan aƙidu. Daga ciki akwai waɗanda suke jin cewa taya za a ce wai Allah ya sanya sammai duka a hannunsa, ya sanya ƙasai duka a hannunsa, ya sanya al'arshi a wuri kaza, ya sanya al'arshi. Saboda haka suna da wata aƙida a cikin ƙwaƙwalwansu akan cewa Allah subhanahu wata'ala bai da iko da zai yi ire-iren waɗannan abubuwan. Ko kuma aƙida da suke da shi wanda yake nuna cewa ba su yadda da ƙaddara ba. Akwai lokacin da suka zo suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke cewa wai akwai wani abu wai shi ƙaddara, su gaskiya ba su yadda da shi ba. Duk abin da ya faru da mutum a duniyan nan kawai ya zo ya faru ne, babu wani abu da aka rubuta, Allah subhanahu wata'ala ma bai san abin zai faru ba. To wannan ita ce mummunan aƙida ta abin da ya shafi ƙadariya, wato mutane ne waɗanda suke kore abin da ya shafi ƙaddara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yi wata wata ba sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani, ya saukar da aya tana musu raddi akan wannan tunani da suke yi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal mujrimina fi dalalin wa su'ur yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai mujrimai, 'yan wuta kenan, kafirai, suna cikin wani irin bata, kuma suna cikin bala'i, suna cikin azaba. Yawma yushabuna fin nar, za su shiga wannan bala'i da azaba a ranar da za a rinka jansa a cikin wuta. Zuqu masa saƙar, kuma za a rinka ce musu ku ɗanɗana, ku ɗanɗana zafi na wutan saƙar. Allah yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, tabbas kowane abu mun halicce shi da ƙaddara, sai da muka rubuta shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da bayani cikakke, har a cikin bayaninsa ma yake nuna cewa imani da ƙaddara fa rukuni ne daga cikin rukunnan imani. Idan mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da annabawa, ya yi imani da littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da su na duka annabawan da ya aiko, ya yi imani da ranar tashin alkiyama, to waɗannan abubuwa guda biyar sai ka cike su da imani da ƙaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Duk abin da zai faru da kai Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka. Shi kuma fa'idan ka yi imani da ƙaddara shine za ka zama mutum wanda yake madaidaici. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Wata musiba bata taɓa faruwa a ban ƙasa ba, bata taɓa faruwa a kan mutum ba, face tana nan a rubuce a cikin wani littafi kafin ita kanta masifar a halicce ta. Inna zalika ala Allah yasir. Saboda me fa'idan? Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Saboda me? Saboda kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya kuɓuce muku, ku rinƙa kuma wato alfahari, ku rinƙa wato nuna cewa kun fi mutane cancanta akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baku.
Saboda me? Saboda ko da yaushe a rayuwanka za ka nemi abu ka rasa, wani abun kuma kana zaune zai zo ya same ka. Abin da ake so ka yi shine wanda ka rasa ɗin nan ka ji a ranka dama ba a rubuta ba, ba a baka shi ba. Da an baka da ba ka rasa shi ba. Idan wato mata ce kake nema, in baka aure ta ba to dama ba matarka ba ce. Kenan duk yanda za ka yi, inda duniya za ta haɗu akan sai ta aura maka wannan, wallahi ba za su iya ba, in dai Allah bai ƙaddara matarka ba ce. Idan kuma wani abu ne wanda kake nema ka samu a rayuwanka, to idan fa wannan abin Allah ya rubuta maka, in duk duniya za su haɗu su tara wannan abin kai ya iso zuwa gare ka, wallahi sai ya iso zuwa gare ka. Sai Allah ya masa hanya mafi sauƙi ya zo har inda kake ya same ka. Shi ya sa babu wani abin baƙin ciki a duniyan nan, babu abin da na sani. Duk abin da zai faru da kai bai wuce abin da aka rubuta maka ba, bai wuce abin da aka rubuta ba za ka same shi ba ko za ka same shi. Saboda haka sai ka sa zuciyanka a cikin ruwan sanyi. Da gaske ne ɗan adam zai yi baƙin ciki akan abin da bai samu ba. Da gaske ne ɗan adam zai yi farin ciki abin da ya samu. To amma da farin cikin da baƙin cikin ya zama wato a taƙaice, ya zama wanda hankali zai kama. Kada ka yi abin da yake wato ya wuce ƙima. Ko da ko ya kama cewa wani naka zai rasu, kana zaman zamanka mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu ko mata ta rasu ko ɗa da kake da shi watakila shi kaɗai ne Allah ya karɓi abin shi. In duk duniya za su zauna za su haɗu a kan su hana wannan abin ya mutu ko wannan mamacin ya mutu, wallahi tallahi ba za su iya ba. Shi ne an rubuta iya rayuwar da zai a duniya. Duk yanda za ka yi baƙin ciki to ka tuna cewa fa wannan shi ne abin da aka ɗiban mawa ne, ba zai taɓa wuce wannan ba. Da lafiya ba lafiya, da haɗari ba haɗari, da kaza, duk abin da aka abin nan. Shi yasa Allah da ya tashi buga mana misali musamman a babin mutuwa, sai ya ɗauki yaro jariri sai ya bar tsoho, sai ya ɗauki matashi sai ya bar tsoho, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mara lafiya ya ɗauki mai lafiya, sai Allah ya ɗauki tsohuwa ya bar ƙarama. Wani lokaci a ɗauki ƙarama a bar tsohuwa. Wani lokaci ga mutum yana fama da tafiye-tafiye amma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi da duk wani nau'i na haɗari. Wane ko baya tafiya, da ya yi tafiya ɗaya, biyu, uku, in a nan ne haɗarin shi yake ko ajalin shi yake, sai ka ga mutum ya rasu. Saboda haka wannan shine abin da ake ce ma ƙaddara. Dole ne ka yadda da shi. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta za ka samu arziki, to za ka same shi. Duk wata wahala da za ka yi tun daga farkon girmanka har ka koma ga Allah, in kullum za ka rinka kwana a kasuwa, in kullum za ka rinka kwana a inda ake buga kuɗi, idan Allah ya rubuta kai talaka ne, babu inda za ka samu kuɗi, babu. Saboda haka Allah ya tsara rayuwan. Saboda haka dole ne ka yi imani da ƙaddara, ka yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine arraziqu, shi ke badawa kuma shi ke hanawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya da sahabbai, sai suka yada zango. Wasu suka ce bayan yaƙin Tabuka ne aka yada zango za a huta. Bayan an huta sai aka yi wani irin ruwan sama mai tsanani, ruwan sama mai yawa. Mutane suka ji daɗi, gari ya canja, aka yi wato sha ruwa, aka yi abubuwa da wannan ruwan sama. Da aka tashi da asubahi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da sallah. Bayan ya ba da sallah sai wasu daga cikin sahabbai suke cewa ai abin da ya sa aka yi ruwan nan akwai a wata kaza da wata kaza da tauraro kaza da tauraro kaza, idan suka haɗe suka yi kaza dama za a yi ruwa. To dama da yake ba su haɗe ɗin ba tun shekara kaza ko tun wata kaza, shi ya sa ba a yi ruwa ba. Wasu kuma a gefe suka ce a'a, ruwan nan fa falala ne na Allah, Allah ne ya ga dama ya saukar da shi. Manzon Allah yana jin haka sai ya fara musu nasiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mai da hadisi tun daga sama, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir.
Manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala yake cewa daga cikin bayina wasu sun wayi gari suna da imani, wasu kuma sun tashi sun wayi gari da kafirci. Allah ya ce duk wanda ya ce ni na saukar da ruwa ya tashi da imani, duk wanda ya ce wai wani yanayi ne ya saukar da wannan ruwa, to wannan ya tashi da kafirci. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani yana ƙara ƙarfafa wannan hadisi da ya zo, yake cewa fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin afabihadha al-hadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadhibun. Allah yake cewa haka ya kamata ku yi, ku rinka wato sanya arziki da na muku da na baku kuna masu ƙaryatawa, kuna cewa ai ga yanda aka yi muka samu wannan ruwa, ga yanda aka yi muka samu. A'a, duk wani abu da ke da alaƙa da duniyan nan to Allah subhanahu wata'ala shi ke samar da shi, Allah shi ya ƙaddara shi, Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda ya ƙaddara abin zai faru. Idan mun lura da waɗannan ayoyi guda biyu, da wanda ta gabata da wannan aya, za mu lura cewa ita matsala ta aƙida takan faru da musulmi, takan kuma faru da wato wanda ba musulmi ba. A can ɓangare ɗaya Ƙuraishawa su ne suka zo suna ƙalubalantar annabi akan ƙaddara. A nan kuma musulmai ne sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah ya ji su suna magana akan cewa yanayi ya saukar da ruwa. Kenan kowa zai iya faɗawa cikin matsala na aƙida. Shi dama kafiri asali shine yana da matsaloli daban-daban na aƙida, amma musulmi zai iya samun mummunan fahimta akan wata gaba ko akan wani matsala ko akan wani abu wanda ke da alaƙa da aƙida, wanda ke da alaƙa da ƙudiri wanda ake so ka yi ingantacce a cikin zuciyanka. Sai a gyara ma mutum idan ya samu irin wannan matsala. Ba wato wulaƙanta shi ake ko a zage shi ko a ce wane yana da mummunan fahimta. A'a, gyara mai ake yi. Idan mutum bai gyara ba ne bayan ya sani, to shine za a iya sukan shi a ce da gangan yake yi. Amma matuƙar mutum yana cikin imaninsa, to za ka iya samu ya samu matsala irin wannan. Za ka samu mutane a cikin bayin Allah, wani zai nemi wata siyasa, idan bai samu ba ya yi ta faɗan wasu dalilai, yana cewa ai da wane da wane da wane suka yaudare ni, ko kuma da kaza da kaza da kaza ya faru to da zan ci. To idan da kaza da kaza da kaza ɗin ya faru sai ka ci, sai ka mutu kuma a ranar da ka ci fa, kaga Allah bai kaddara za ka yi ba. So Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyi da dama da zai kama ɗan adam. Ba ka da halli, ba ka da wani abu da ya kamata ka yi face ka yi riƙo da ƙaddara, ka rungumi ƙaddara, ka yadda da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma musamman a wannan zamanin, wato yadda da Allah subhanahu wa ta'ala yana da matuƙar amfani. Shine zai ƙara sa ka zama mai kwarjini a cikin mutane. Saboda yanzu mutane imaninsu ya yi rauni, mutane ba su yadda da Allah ba cikakkiyar yadda. Ko da yaushe ɗan adam in ya samu abu sai ya alaƙanta shi da wani abu, in ya rasa sai ya alaƙanta shi da wani abu. Wani idan ya yi kuɗi sai ya ce saboda ya yi karatun boko ne. Wani ya samu matsayi saboda shi ɗin ya kasance wato ɗan gaba-gaba, yana da ilimi mai ƙarfi da sauransu, ko saboda ya yi jami'a kaza sai abin nan. To amma mutane suna mantawa duk wata sifa da kake da shi a duniya akwai wanda ke da irinta wanda shi kuma bai samu abin da ka samu ba. Saboda haka ba wayo ba ne ya baka, ba ilimi ba ne ya baka, ba aikin gwamnati ba ne ya baka, ba abokan arziki ba ne suka baka. Duk abokan da kake ji da su, Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa wani mutum yana gefe, shi kuma ya haɗa duk waɗannan abokan amma bai samu abin da ka samu ba. Saboda haka ka tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya baka. Shi yasa da Ƙaruna ya ga ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, duk duniya babu mai kuɗin shi a lokacin, yake cewa utituhu ala ilmin indi, ba wani abu ba ne ya bani dukiyar nan face ƙwarewa da sanin harkan kasuwanci. To duk lokacin da ka ji haka a rayuwanka cewa kai ƙwararre ne a harkan kasuwanci kuma sakamakon haka Kake samun abu, to ka samu matsala na wannan aƙida ta yadda da ƙaddara da cewa Allah subhanahu wata'ala fa shine ya zaɓe ka. Ko da yaushe, ko da yaushe ka rinka tuna cewa Allah shi ya zaɓe ka. Wannan shine abin da zai sa ka ci gaba da samun wannan ni'ima, kuma shine abin da zai sa ba za ta zama maka bala'i a cikin rayuwanka na duniya ba da lahira. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Za mu dakata a nan wurin, sai karatu na gaba za ku je mu ɗauke da wata ƙissa ɗin da wata ayan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.